To masu kallon mu, assalamu alaikum. Barkamu da warhaka, sannunmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shiri na Tattaunawa. Shirin Tattaunawa shi ne da kan zuwa muku kai tsaye daga wannan kafa ta Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja, wanda muke yada shirye-shiryenmu akan decoder Star Times akan lambobi 142 ko kuma 414. Sannan kuna iya bibiyar shirye-shiryenmu daban-daban akan shafukanmu na intanet, wato a Facebook, Twitter da kuma wato YouTube. Duka za ku laluba Kaftan TV Hausa. To yau dai rana ce ta Laraba, wato 30 daidai ga watan Nuwamba na miladiya shekara 2022, wacce kuma ta zo daidai da 6 ga watan huɗu na wato hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1444. To kamar yadda aka sani, a cikin wannan shiri na Tattaunawa mukan gayyaci fitattun mutane daban-daban da suka hada da 'yan siyasa, masana harkokin tattalin arziki, tsaro da ma sarakuna da makamantansu domin tattaunawa don kai Najeriya zuwa ga mataki na gaba. To a yau za mu yi duba ne akan maudu'in da ya shafi nasarori da kuma irin ƙalubale ko tarnaƙin da ke gaban ita jam'iyyar PDP a daidai wannan lokaci da ake fuskantar manyan wato zaɓuka na ƙasa na gwamnoni da na tarayya a shekarar 2023, wanda wato tuni dai za mu ce tukunyar siyasar ta fara ɗaukar zafi a wato sassa daban-daban na Najeriya. To don yin duba a cikin wannan maudu'i mun gayyato ɗan takarar majalisar tarayya daga mazaɓar Aliero, Gwandu da kuma Jega a wato daga jihar Kebbi, wato Honorable Mansur Musa Jega, wanda aka fi sani da Ɗan Jami'a, domin tattaunawa akan wannan maudu'i. Honorable, barka da shigowa cikin wannan shiri.
Malam Umar, barka dai.
To barka ka dai. To a daidai wannan lokaci tuni aka fara wato kai ruwa rana tsakanin ku 'yan siyasa, inda an saki wato bakuna da linzamin da da aka kawo na wato yaƙin neman zaɓe. A yanzu tuni an yi nisa, amma ana magana cewa a jihar Kebbi akwai matsaloli nan da can, musamman abin da ya shafi a wasu shari'o'i da aka yanke na kotu, duk da cewa an ɗaukaka ƙara, waɗansu kuma ana ma magana cewa an ce babu ma ɗaukaka ƙara. Shin menene asalin abin da yake faruwa a Kebbi kafin mu dawo tarayya?
To jama'a masu kallo da sauraro, a alhaƙiƙanin gaskiya abubuwan da suke faruwa cikin jam'iyyar PDP, alhamdulillahi akwai nasarori, akwai ci gaba sosai. Kuma ita rayuwa ba a rasa, duk inda ci gaba yake to akwai ɗan matsaloli ko cikas da ake samu a cikin wannan tafiya. Babu shakka duk inda nasara take sai an haɗu da ƙalubale. Ƙalubale kuma rayuwa ya kamata ta fuskance shi, kuma ya kamata ta tsara ko ta san da shi bisa ga mahangar rayuwa da kuma siyasa. Ƙalubalen da ake samu jihar Kebbi ba daga cikin fatinmu ba ne.
To ba daga PDP ba ne?
Ba daga PDP ita kanka ta PDP ba ne. Fatin adawa ne, kuma dama faɗan cikin gida ana yin shi da 'yan tsakar gida ne. Gwamnati ce ta jihar Kebbi ita ce take kunna wuta cikin jam'iyyar PDP. A kowane lokaci akwai mutanen da suke da buƙatar yin nasara, akwai mutanen da ba su da buƙatar yin nasara. Don haka lokacin da duk fatin adawa take fuskantar fatin gwamnati, to akwai ƙalubale da za ta iya cin karo da su na kowane lokaci.
To kamar yadda kuke gani a Kebbi.
Kamar yadda muke gani a Kebbi. Amma alal haƙiƙa ci gaba da ake samu duk da wannan ƙalubale, ka san Allah ya ji kan Sheikh Jafar Mahmud Adam, wata rana yake faɗa cewa Allah yana tallaka in yana son ka ta bakin maƙiyanka. Don haka lokacin da maƙiyanka suke faɗa sharrinka, su ko mutane Allah yana sa suna jin alherinka. Shi yana faɗa sharri, a tunanin shi sharri yake faɗa.
Alhalin
su kuma masu saurare suna Allah na jiyar da su alheri kuma suna fahimta alheri.
Allah na jiyar da
A yau halin da muka samu kanmu cikin jihar Kebbi, a fatin gwamnati su ne suke taka rawa da ganin cewa sai sun hana ma Mai gidanmu, ubanmu, jagoran siyasar jihar Kebbi shine Sanata Muhammadu Adamu Aliero da former Senate leader, Sanata Mallamawan Kebbi. So wannan tun a cikin APC, in baka manta ba, a nan gidan talabijin din mun yi wannan zantuka wanda na gaya ma daga ƙarshe haka tana iya faruwa.
Har ta kai ku ga ficewa daga
Har ta kai mu ga fita cikin jam'iyya, wanda ya kai fatin gwamnati sun bi ko ina bayan fitanmu akan cewa ya za a yi a dawo a samu wannan matsala, wanda mun kalle shi a matsayin yaudara.
Haka ne.
Wata 9 duk wanda kake biya, wanda ya san ka bai da buƙatar neman bayani, kana bin shi yana gudu, kana bin shi ana ƙarerriki, ana yaudara, kalolin komai na yaudara an sa ciki. So at the end of the day shine aka samu wannan damuwa ta cewa wanda aka ba amanar riƙon kujera, akan samu haka cikin siyasa, mutane da suna da wani mukami a fatin gwamnati sai su sa wasu 'yan takara a yi amana, wanda ya faru a Yobe, wanda Senate President ake da fama da shi yanzu, akwai a Fabio da sauransu. So duk wa'annan mutane ne jajirtattu a jihohinsu cikin matsalar abin da ya shahi shugabancin siyasa. So yanzu halin da muke ciki a jihar Kebbi, akwai wasu waɗanda tabbas sun sani, kowa ya sani, ba su ne ake faɗan nan da su ba. Akwai labararru da yawa waɗanda ba zai yi ka furta su a nan ba saboda doka da kuma sirrin rayuwa na mu'amala.
Haka ne.
Amma abin da kowa ya sani ne, wanda ana maganganun nan a off record, wanda matsalar doka a ƙasar nan, musamman na wannan gwamnati, duk wanda ya yi abin da ba daidai ba, idan ba ta tare da shi, sai ta musguna mashi, sai ta keta haddin shi ma, saboda babu gaskiya da tattare da wannan.
To amma idan aka yi nasarar kauda shi jagorar Sanata Adamu Aliero da shi tsohon shugaban masu rinjaye na majalisa, wato Sanata Mallamawa, me zai faru a jam'iyyar PDP?
Ba abin da zai faru a jam'iyyar PDP.
Ba za a iya kauda su? Idan aka hana su takara su biyun, ai kuma za a ce armashin jam'iyyar PDP din ya
Babu. Ai duk wanda ya kashe wuta ta soshiya, to ƙasan ta wuta na nan, kuma zafin yana nan. Kuma dama zafin ake so, ba hayaki ba. Ita wuta ba hayaki ba ne wuta, zafin ne wuta. In zafi ya mutum yawa, sai ka ji ya ce, "Ina jin jikina kamar wuta." Ai ba wuta ne a jikinka ba.
Amma zafin da yana
Zafin ne shine wuta. So cire Aleru kamar ka yanke ma mutum bindi ne. Yana rayuwa ko mutuwa zai yi?
Eh, da wuya gaskiya.
Yana rayuwar shi lafiya.
Eh, yana, eh, okay, in aka cire eh, aka cire kai ne haka Ne, gaskiya ne.
In an cire kai ne ake ganin rayuwa ta yanke. So don haka ba abin da zai taba mutuncin PDP.
Ko da a ce ba su takara.
Tun da Allah ya halicce ni, ban taba ganin dan adam ya samu matsala, mutane suna shiga damuwa da bakin ciki ba irin wannan hukunci da aka yanke, wanda aka ba sanatan mu rashin gaskiya cewa an ba wani. Babu. Mutane sun sha totalin, sun sha wani maganin kurkura, sun sha miye, sun sha miye domin su samu sauƙi da suke gani ko su yi bacci. Idan mai shan sigari yana jin kanshi yana mai caji ko ya gaji ko ya mi, sai ce bari ya kunna sigari ya dan samu sauƙi. Yana kunna, kai ka yi tunani da hankali, shi sai ya kunna wutar sannan zai samu sauƙi.
sannan zai samu
So wannan sai da mutane suka kai wannan matsaya a jihar Kebbi lokacin da aka yi wannan hukunci. Wasu sun faɗi, wasu sun samu damuwa, wasu har yanzu suna cikin rashin lafiya.
To amma me fatan ku a ƙarshe wataƙila?
Fatanmu a Supreme Court dai ta yi judgment ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba, huɗu ba, biyar ba, similar to wannan case ɗin, wanda ta yi judging, ta ba da judgment akan cewa party ita ce take da haƙƙi
ta yi zaɓukan cikin
ta yi zaɓukan cikin gida, ta ba wa duk wanda take so. Kuma party ne ta bawa Sanata Muhammadu Adamu Aliero da Sanata Mallamawan Kebbi cewa su ne 'yan takara. Amma wa'annan 'yan cikin fatin ne sun shiryo karmakarmarsu tun daga farko, suna abubuwansu wanda ba su kamata ba Cikin fati, kowane mutum aka ce ya yi baki gidan shi, sun kawo mashi alheri. Duk wanda ya zo ya ce yana zawarcin yakka zai aura, ai ba bakon ƙiyayya ba ne, bakon soyayya ne.
Sosai.
Me farin cikin ka da burinka? A aure ta, ta je gidan miji, Ta zauna lafiya.
ta zauna lafiya.
To shi ne Sanata Muhammadu Adamu Aliero da Sanata Yahaya Abdullahi Mallaman Kebbi, shi ne Allah ya kawo cikin jam'iyyar PDP. Lokacin da babu su cikin jam'iyyar PDP, babu mai magana PDP a jihar Kebbi. Tarihi ya nuna cewa 2007 Sanata Muhammadu Adamu Aliero yana APP, ANPP. Lokacin da aka ba late Umaru Yar'Adua takarar shugaban kasa, aminin shi ne ya jawo Sanata Muhammadu Adamu Suna da bambancin jam'iyya.
Duk da suna da bambancin jam'iyya.
Ya ce yana so ya don Allah ya zo ya taya shi. Sanata Muhammadu Adamu Aliero ya aji jam'iyyar shi ta ANPP, ya ce to zai dawo PDP. A lokacin an tsaye da 'yan takara, an yi waye, an yi waye. PDP ta bashi, yana gwamna, ta bashi sanata, ta bashi dama ya sa wanda yake so. Lokacin wannan sanata, wannan gwamna namu yanzu, Sanata Abubakar Atiku Bagudu, yana ɗan takarar sanata.
A wancan lokacin.
An tsaye da shi. Malam Bello Gwandu yana ɗan takarar gwamna. Mai ika da sauransu da yawansu suna an tsaye da su matsayin takara a jam'iyyar PDP. Aliero yana zuwa, aka ce a bashi structure ɗin ya dawo, ya bar jam'iyyar shi ya dawo jam'iyyar PDP. Haka aka yi, Aliero ya zo aka ci zaɓe. In ba wannan lokaci ba, PDP ba taɓa cin zaɓen kansila a jihar Kebbi ba. Aka dawo 2011, lokacin da sanata gwamna Ɗakin Gari ya zo, babu jituwa, aka samu saɓani. Sanata Muhammadu Adamu Aliero ya bar jam'iyyar PDP ya dawo AMP, APC, CPC.
CPC haka.
A lokacin mai alƙalami. Da ya zo sun ci zaɓe. Wani shaƙiƙin Ɗakin Gari ke gami wala Aliero ya ci zaɓe, amma gwamnati tana da ƙarfin da take iya karyawa, tana da ƙarfin da take iya sawa. Wanda na yarda da haka. Gwamnati ta sa aka yi shari'a har Supreme Court, kuma har mashin aka so na counting wanda zai detecting voters ɗin da aka yi, kuma Aliero ne, amma ba a bashi ba. 2014 Aliero ya zo ya ce to zai shigo cikin jam'iyyar APC.
Lokacin da aka yi haɗakar.
Lokacin da aka yi haɗaka, ya zo ya riƙe wannan jam'iyya, ya raya ta, mutane ya zo ya tsaye da 'yan takara, aka zo aka shiga campaign door to door. Allah ba mu nasara, muka karya fatin jam'iyyar PDP a wannan lokaci. Now an zo cikin wannan maslaha, ana tafiya tare cikin mutunci. Wannan gwamnati ta Kebbi babu mutuntawa, babu kyautatawa, babu mutuntawa ga kowa a jihar Kebbi. Ba malaman addini ba, ba sarakuna ba, ba 'yan siyasa ba, ba ma'aikata ba, ba talakawa ba.
To amma akwai zargin da wasu ke yi, ko da Honorable Umar na Mashaya ya zo kwanakin baya yana zargin makarkashiya ce jam'iyyar APC ke kullawa duka abubuwan da ake gani a PDP.
Wannan Kwarai kuwa, ai abin ne na zahiri ba na baɗini ba.
ne da haka?
'Yan APC suna faɗa muna ji.
Su suke kulla haka.
Lokaci yanzu a Facebook ɗin jihar Kebbi, yadda in kana da alaka da su, zaka ga 'yan APC ne suke murnar wannan shari'ar da Aliero ya nasara ba. Su a damuwarsu da ciwon su duniya kada Aliero shi takara. Muddin Aliero na takara, tunaninsu ba za su yi nasara ba. Kaga ba su yarda da Allah ba kenan. Mu kuma ko Aliero yana takara ko Aliero bai takara, mun san al'umma ce take zaɓe, kuma Allah ne mai bayarwa. Don haka mun yi imani da Allah yana bamu ta sanadin zaɓe. Don wannan ƙa'ida ce Allah ya yarda da duk abin da al'umma suka taru da kansu suka yi matsaya a kan shi, idan bai ci karo da aya da hadisi ba, to wannan abun ya zama Allah ya yarda da shi. Don haka wannan abun da ake yi na siyasa, kalmar siyasa ma Larabci ce, ba Turanci ba ne, ba Hausa ba ne, yaren Larabawa ne. Don haka siyasar da ake yi yanzu, al'umma da sabon kundin zaɓe na tsare-tsaren zaɓe da aka yi na wannan waccan shekara da ta wuce, idan baka da jama'a, aikin banza ne. Sannan jama'a sun yi matsaya a jihar Kebbi, ko a wani fati ne ba za su zaɓi Atiku ba.
Ba APC ba ne problem ɗin mutanen jihar Kebbi.
Oh, to ba APC ba ce.
Gwamnatin ce problem ɗin mutanen jihar Kebbi. Don haka mutane sun yi matsaya, komi za a yi ba za su yi gwamnati ba, za su yi wannan gwamnati ba. Su don haka Aleru, ni yadda nake magana da kai haka nake magana da shi. Ya tabbatar min, Mansur, wannan ƙara min ƙarfi aka yi. Ma dama al'umma suna tare da ni, ma dama al'umma, abin da al'umma take so, wallahi shi zan yi. Allah bai hana min komai ba a duniya.
To
Ya ce yana sanata a 2007. Bayan an zaɓe shi sanata, yana da shekara 2, late Umaru Musa Yar'adua ya cire shi daga sanata ya bashi FCT minister.
Eh, haka.
Zamana FCT minister na taimaki mutane fiye da zamana gwamna. Haka ya faɗa.
Haka ya ce.
Don haka yanzu babu wanda ya fi shi kusanci da ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar PDP a jihar Kebbi, saboda sun shekara 45 suna tare, dukkan su ma'aikatan custom ne. Mai gidan shi ne tun a custom. A babu wata alaƙa wadda baya da tare da shi da iyalin shi, kuma ni shaida ne. Don haka ina baka tabbaci, lokaci dai muna roƙo Allah ya kai mu, kuma Allah ya ba mu nasara, kuma Allah ka dubi zuciyoyinmu na alheri da muke da su akan al'ummar jihar Kebbi. Allah ka ba mu sa'a ya ba mu nasara.
To Allahumma amin. Watakila za mu sake komawa jihar Kebbi din daga baya, amma bari mu dawo sama mu kalli yadda, ko da yake ɗazu na ji kana kafa hujja da cewa akwai yiwuwar in Allah yana son ya fidda wani abin nan sai ya zama an ji wani alkhairinka a bakin maƙiyi. Watakila shi yasa kuka yi ta a farin cikin tuntuɓen harshe da, ko da yake su 'yan APC sun ce tuntuɓen harshe ne Tinubu ya yi a kamfen ɗinsu na farko na ƙaddamarwa a Jos a jihar Plateau, ya ambaci ya ce Allah ya yi wa PDP albarka. Kai ya ka kalli waɗannan kalamai?
Ai albarka dama Allah ya sa ma PDP. Ita albarka kam dama Allah ya ba PDP, ya sa mata albarka. Saboda duk wani muhimmin mutum wanda ake kuri da shi, ake alfahari da shi, aka san alherin shi a kowace jiha a faɗin ƙasar nan, yana cikin jam'iyyar PDP.
A yanzu haka?
A yanzu haka, ko a ɓoye ko a bayyane. Saboda na gaya maka, wannan gwamnati tana kama karya, tana kama karya. Duk abin da ya shigo wanda take da ra'ayi, idan ka saba ma wannan ra'ayi, mutanen cikin gwamnatin nan za su karya ka da shi.
To amma ana kallon kamar shi shugaba Muhammadu Buhari ba shi ne matsala ba, kuma shi ba mutum ne da zaka iya cewa kai tsaye yana da irin wannan kama karya ba, kuma dukan ku, Mansur, kun yi wannan jam'iyya ta APC.
Ai saboda mun yi ta mun santa, shi yasa muke faɗa. Ai abin da baka sani ba, Bai kamata ba.
ba ka yi magana.
Saboda cikin Alkur'ani Allah maɗaukakin sarki ya yi bayani. A'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Ya ayyuhallazina amanu lima taquluna ma la taf'alun, kabura maqatan inda Allahi an taqulu ma la taf'alun. Don haka wannan ya ishi hujja gare ka na ka sani cewa mutane suna faɗa abin da ba sa iya, babu shi a ransu, kuma sun san ƙarya ne, kuma sun san ba sa iyawa. Amma me? Saboda shi ɗan adam yana jayayya da Allah da hukuncin shi. Su don haka ba ka iya hana ɗan adam abin da ya shirya mai yi, sai dai Allah ya tare shi bisa ga kaddarar da Allah ya shirya ma wannan al'amari.
E, to ya ka kalli kamun ludayin yaƙin neman zaɓe, duk da za a iya cewa har yanzu gwamna Wike na jihar Rivers da ke jagorancin waɗannan ɓangarorin gwamnoni guda biyar, har yanzu dai yana ta nausawa cikin wannan rikici? Har yanzu akwai yiwuwar a kawo ƙarshen wannan rigima kafin?
Ai mutane, Malam Umar, abinda Allah ya gwada min a duniyan nan da cikin wannan ƙasa a ɓangaren siyasa, mutanen Najeriya sun kai ƙarshe, sun kai matsayar cewa ba za su yi jam'iyyar APC ba.
To duk da irin wannan boren da wasu ke yi a ciki.
Ai barbashin wuta ne, shure-shure baya hana mutuwa. Kuma ka kalli tarihin siyasar Najeriya tun da inda ta fara, inda ka sani. Idan gwamnati ta zo ƙarshe, duk alherinta za ta haɗu da cikas da ƙalubale na duk abin da ta yi, al'umma ba sa son ta. Idan dai za a iya karɓar gwamnati 2015 a hannun jam'iyyar PDP da ta shekara 16, wadda an manta da wani alheri na wani gwamnati in ba ita ba, ko sharri take yi ko alheri take yi dai, An manta da wani alheri da wata gwamnatin baya ta taɓa yi kamin jam'iyyar PDP. Amma yanzu a wannan lokaci yaya abin ya faru? Jam'iyyar APC ba ta da kowa A lokacin ba ta da komai.
a lokacin.
Shugaban ƙasa Jonathan shine yake takara. Shine yake takara a wannan 2015.
Eh, sosai.
Kuma a haka aka kada shi. Su don haka dangwale hannun talaka shine gwamnati. Idan mutane suka yi matsaya ga abin da suke so, to Allah ne kawai zai tare su.
To, watakila kafin mu bi diddigi mu ga ta inda kuri'un talakawan nan za su zo har da kake bugun ƙirjin cewa PDP za ta iya samun nasara. Mu duba wannan maganar, kayi maganar kama karya. Shin wannan shari'a da aka yi na yau ga wannan ɗalibi da aka yanke masa hukunci, ko da yake ba hukuncin aka yanke ba dai, amma an tura shi gidan maza kafin shari'a ta gaba, wato Aminu Adamu, wani ɗalibi daga jami'ar a birnin daga jami'ar tarayya a nan Dutse, wanda matar shugaban ƙasa ake zargin cewa ta sa a kama shi. Kai ya ka kalli wannan? Ka kalle shi a matsayin laifin yaron ne ko dai zalunci kake kallon?
A duka kowane ɓangare akwai laifi. Yaro ya yi kuskure bisa ga doka ta Najeriya wadda aka yi 2015 cewa kalmomi na zagi irin wanda yaro ya yi ma matar shugaban kasa laifi ne, ko dai a ɗaura mutum shekara 3 gidan yari ko ya biya taron naira miliyan 7 idan ta tabbata.
Eh, idan ta tabbata.
Idan abin da ake zargin nan nashi ya tabbata. A kafar sadarwa yau ni yanzu akwai wanda ya yi rubutu da sunana, ya buɗe feji, ya zagi wani mai gidanmu, abin alfaharinmu, ya zage shi, ya yi ɓatanci gare shi saboda an biya shi domin ya samu ni in samu matsala a siyasa.
Ya shiga rigarka ya yi amfani da
abin da ya ga dama. Amma Allah ya nuna mashi abin shi. Allah ya kaskantar da shi yadda ni ban iya haka nan.
An gano waye ne daga ba?
Sosai kuwa. Wadda ni ba zan iya, in duk yadda raina ya ɓace, ba zan iya kaskantar da shi ba yadda Allah ya mashi sanadiyar haƙina da ya ci. Ya keta riga haƙina wanda Allah ya ɗauka min mataki, ya ɗauka min fansa a kan shi. Su don haka wannan a kafar zamanin nan ana iya sa sunanka a buɗe akawun da komai kuma ba tare da an gane waye ba har yau.
Oh, to.
Ana iyawa. Akwai hacking, ana iya hacking.
Ana yi sosai.
Su don haka
ana iya buɗe ma wani na bogi
a buɗe peji na da sunanka da komai da address ɗinka da number wayanka duka a sa. While ba kai ba ne.
Haka ne.
Su don haka kaga sai an tabbatar
cewa shi yayi.
Sai ayar Qur'ani haka ta ce, ya ayyuhal ladzina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu. Fatabayyanu kalma ce mai girma wurin bincike. Don haka idan har an tabbatar an kai ƙarshe yaron nan, abin da hadisi kuma ya gaya mana, al-iqraru aula min shuhud. Idan yaron nan ya ce tabbas shi yayi, to ba ma magana neman shaidu. Don haka babu tabbaci tunda a kafar sadarwa ne aka ga yaron nan yayi. So babu tabbacin shi yayi. To amma idan an samu tabbaci a dokar Najeriya ta 2015, idan an samu haka, su don haka yaron nan za a yi mai tara ta naira miliyan 7 ko gidan yari, gidan gyara halinka na shekara 3. Sannan ita kuma a ɓangaren ta, a ɓangaren tun da ni har yanzu ban tabbata cewa mami ake yi ba, kuma ban mai da hankali na saurara ba. Amma dai a bibiyan da na yi na jaridu na online wanda aka yarda da su, abinda ya tabbatar cewa matar shugaban kasa, haka aka rubutawa, haka aka kama sunanta ana rubutawa, ta sa jami'an tsaro sun je sun kama yaron sun yi mai duka. Kuma an je an kai yaron nan gidan yari ba tare da an shiga kotu an yi, wanda a dokan Najeriya ta 1999 constitution ta tabbatar da cewa kotu ce kadai take da hurumi
ta ajiye mutum sama da awa
sama ga awa 48.
O, 48 ne.
48. Don haka kaga yanzu an ɗauke shi an kai shi abinda ake kiran wannan abin deformation a language ɗin lauyoyi. So don haka a doka Allah kuma, tunda Aisha musulma ce, Yaron nan musulmi ne. A dokar Allah yaron nan ya keta haddinta.
To yau to kun yadda idan akwai wasu 'yan PDP da suke ganin ba su yadda.
Na ni ka ganni Malam Umar, ka san ni personally, ka san ni kafin wannan aikin ya haɗa mu da kai.
Lalle.
Ba na goyon bayan rashin gaskiya. Sannan ni a waɗanda ke min social media, in an je an tambaye su sun san ni.
Haka ne.
Ba na yarda a keta haddin kowa, saboda ni ma ina jin ciwo wani ya zage ni.
In wani ya taba, haka ne.
Amma mutum idan yana shugabancin al'umma kuma, ya kamata ya sani cewa mutane ba a iya musu.
Gaskiya ne.
Da, na daga cikin nagartar shugaba a zalunce shi, a zage shi, a ci mutuncin shi, a keta haddin shi, ya yi haƙuri, ya fi mashi alheri.
Ya yi haƙuri. Gaskiya ne.
Yau sanadiyar wannan abu da First Lady ta yi, in ita ta yi kenan, ba ni da tabbaci, ta keta haddin kanta wanda har duniya ta ƙare, wallahi tallahi za a ci gaba da tsine mata da zaginta da ci mata mutunci.
Ana ruwaito irin wannan.
Kuma sanadiyar wannan abun ya isa ya karya ta. Idan ta saboda shi na sama kullum Allah abin da ya ce ta harshen Annabi sallallahu alaihi wasallam, irhamu man fil ard yarhamukum man fis sama. Don haka wanda suke na sama su jin kan na ƙasa, shi ko Allah sai ya ji kansu.
Lallai kuwa.
To kaga a matsayin ta yi girma da yawa, ko ni yanzu ɗan ƙarami, ni so nawa ma na gaya ma wani ya zage ni ya buɗe ni yanzu zagi ma ni shawa ma nake ji in ga mutum na zagi, saboda na san ma ashe abin arziki nake yi. Ai tsari ne, ka'ida ce ta rayuwa.
Sai an yi maka hasada
Duk lokacin da kaga mutane sun damu da kai, ana hasada ka, To ci gaba ya zo maka, kuma ka zama wani babban mutum.
to ci gaba ne.
Da kana ana kallon ka ƙarami.
To amma Watakila wasu suna ganin tana son ta tauna tsakuwa ne don watakila nan gaba kar
Ba za ta iya ba. Wallahi ba za ta iya ba. Me Buhari ba a yi mishi ba? Me ba a yi ma Buhari?
Koma in ka koma Jonathan da matarsa.
Me ba a yi ba Jonathan ba? Har comedy ake yi nasu ana zagin su.
Ha, ba su kama kowa ba.
Sannan ai ba ƙarya ba ne. Idan Allah yanzu a matsayinka na Malam Umar, Allah ya kai ka matsayin gwamnan Gombe, ko da baka ƙara jiki ba, za ka zama ka canza.
Eh, haka ne.
Ni'ima ce, ni'ima ce.
Kuma dokar ƙasa ce ta ba da dama kuɗin gwamnati a ciyar da kai, a kai shugaban ma cikin kuɗin dama gwamnati ne za a
Speech of freedom ne. Kwarai kuwa, ƙwarai kuwa. Sannan me laifi ma? Allah ya da kana cikin wani yanayi, Allah ya elevating ɗinka, ka zama maɗaukaki, ka samu ruhin asiri, an gani a jikinka. Ai in ba mu ga mata ci gaba ba, sai mu dinga zaginta ma, mu ce maciya ce ya ci.
Gaskiya ne.
Amma yanzu ta ci gaba, mun ji daɗi. Sign abinda Bature yake cewa sign of good living. Ai yanzu ta gode ma Allah. Ni wallahi ka gani yanzu, ai ba haka ka san ni ba.
Lalle kuwa.
Da ban yi ban haka ba.
Eh, ƙwarai kuwa.
Amma yanzu fa, me yasa muke zuwa gym? Domin mu rage jikinmu.
Don wataƙila a rage jiki, eh.
Talaka yana neman abin da ya ce ƙoshi, ya je ya rage ƙiba?
A babu.
Ai akwai inda yanzu in ka je ƙasar Niger, ƙiba ma sayanta ake yi. Akwai maganin da ake sha a kumbura
Oh, a Niger? Oh, eh, a sosai, ko a nan ɗin ma wasu kai.
Sannan kowaye ma kake mulki, dole ka huskanci wannan ƙalubale wurin mutane.
To ya kamata dai ta kau da kai ta yi haƙuri.
Kai cire ma mulki. Cire ma mulki, kasuwanci ma in kana yi, Allah ya ƙara rufa maka asiri, kana jin daɗi, za a ci a wane ya samu arziki, ya samu lahiya.
Sosai.
Me laifi? Duk yadda ma ai shi zagi mai zagin ka, in ka in silence is the best answer.
Silent, shiru ya fi.
Kai shiru.
Eh, kyakkyawan amsa ne. To honorable, ga ka koro, mun koro wannan bayani, ko da yake mun kai wannan maudu'i ƙarshe, bari mu numfasa mu tafi hutun rabin lokaci. Idan muka dawo sai mu dora daga inda muka tsaya. To jama'a, da fatan kuna wato bibiyar wannan tattaunawa tare da Honorable Mansur Musa Jega, wato wanda aka fi sani da Dan Jami'a, dan majalisar, dan takarar majalisar tarayya a mazaɓar wato Gwandu da Aleru da kuma Jega, wato a ƙarƙashin inuwar jam'iyyar PDP, wanda muke tattaunawa akan wannan maudu'i kamar yadda kuka ji. To a daidai wannan gaba za mu tafi hutun rabin lokaci, amma ba daɗewa za mu yi ba. Kada ku yi nisa da akwatin talabijin ɗinku, ga munan dawa, ku dakace mu.
'Yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilimantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent kan titin Aminu.
To haka yake, masu kallon mu, barkamu da dawowa daga wannan hutu na rabin lokaci. To kafin tafiya hutun na rabin lokaci, muna tattaunawa ne da Honorable Mansur Musa Jega, wanda dan majalisa, dan takarar majalisar tarayya ne daga Aliero, Gwandu da kuma Jega daga jihar Kebbi a ƙarƙashin inuwar jam'iyyar PDP mai adawa za mu ce, wanda kuma muke tattaunawa a cikin wannan maudu'i na ƙalubale da kuma nasarori da ke gaban ita wannan jam'iyya tasu ta PDP a Najeriya a daidai lokacin da ake fuskantar zaɓukan 2023. To Honorable, barkamu da dawowa.
Barka ka dai, Malam.
Yawa, to ɗazu mun karkare bayani, mu ɗauko sabon darasi wanda ya shafi alƙaluman da kuke azawa na wato inda ake ganin cewa jam'iyyar PDP za ta cimma nasara a arewa dai. Watakila a nan ne kawai iya ƙarfin ku yake, wanda kuma baka cin zaɓe da ɓangaren arewaci kawai, dole sai ka yi la'akari da kudanci. Wasu na ganin cewa ɓangaren Yarbawa ma ba duka aka sallamawa a wato PDP, a APC din ba za a iya samun kaɗan, amma dai ɓangaren kudu maso kudu da kudu maso gabas ba akwai danja da Bature ke cewa. Ta yaya kake jin za a kai ga nasara?
Ai Malam Umar, shi fa zaɓe ba sabon abu ba ne, kuma har yanzu ba a kai gabar da za ka iya yanke hukuncin wani fati ne zai ci zaɓe ba. Har yanzu harsashe ne kowa yake yi, wanda idan ka buga harsashen da ake yi ma kowace jam'iyya, alƙalumma za su tabbatar maka da cewa PDP tana kan gaba.
To ɗan ba mu misali kaɗan.
A tarihin Najeriya, a siyasance, duk lokacin da jam'iyya guda ta zama Bauchi da Sokoto suna riƙe da jam'iyya ɗaya, suna gwamnati, to yana determining future cewa wannan fati shi zai yi nasara. Idan ka koma ga dattijawan da suka san siyasa tun farkonta zuwa yau, za su karanta ma wannan karatu. Ita siyasa makaranta ce wadda kamar za ka je makarantar Islamiyya ne a koya ma Ƙur'ani ko hadisi, kamar yadda za ka je makarantar boko ne a koya ma physics, chemistry, biology, economics da sauransu. To ita ma siyasa fa akwai malamanta, ba gaibu suka sani ba, amma practical abubuwa ne suka sani wanda ake tun daga wannan lokaci zuwa yau. Na ɗaya kenan. Na biyu, a North East, gabas
ta tsakiya, ta arewa maso gabas.
Arewa maso gabas, a tarihin ƙasar nan tun daga Tafawa Balewa ba su taɓa riƙe shugabancin Najeriya ba, wanda sun yi wannan ƙuduri, sun yi, ba su taɓa samun dama irin wannan karon ba. Don haka kana cikinsu, ka fi kowa sanin cewa yankin ku ba za su bari su yi ƙasa a gwiwa ba su mara ma wani ga ɗansu wanda suka san darajar shi, suka san amfanin shi, wanda ya taimake su, wanda yake ikirari da su da alfahari, ba zai yi su bashi su koma ba.
Kuma ga jam'iyyu uku ma na PDP suke da jihohi uku.
To.
APC ma tana da uku.
To amma a Maiduguri da aka ga cewa tun a tarihi siyasar suka iri ɗaya suke yi, to kama yanzu wannan jam'iyya ta PDP ita take da ƙarfi, tana guga guga, 50-50 ake da PDP da APC a Maiduguri.
Duba da yadda Zulum ya yi aiki, yadda sunan shi ya fita a ƙasar nan. In ka duba yanzu sunan shi ya yi ƙasa, ba ka jin.
To saboda me?
Saboda kama karyan da ake yi cikin jam'iyyar APC, da rashin daidai da ake yi, da rashin taimakon al'umma, da halin kakani ka yi da ƙasar nan ta shiga a cikin wannan gwamnati.
Duk da cewa ɗan jihar Borno ne fa.
Kwarai.
Tsohon gwamnan jihar Mako yake mataimakin.
Kwarai kuwa. Kwarai kuwa. An yi taron PDP, Atiku Abubakar ya je a Maiduguri. Me ya faru?
An yi zargin an ci masa mutunci, an zagi, an jefe shi.
Eh, wa ya sa aka yi? Amma a haka mutane sun cika guri. A haka mutane sun
Akwai tabbacin APC ta sa aka yi? Saboda duk da dai na ga gwamnan ya fito ya roƙi gafararsa, amma ya yi ne ya ce a matsayinsa na shi ne jagora, da haka zai ɗau alhakin.
Malam Umar, ita siyasa fa cikinta muke. Gada siyasa muka yi, mun san siyasa. Takara nake, so biyu nake takara yanzu. Sannan tun 99 na san siyasa, nake kallon ta yadda ake yinta, wurin da ake yinta. So kowaye in ba ya ji tsoron Allah ba, yakan sa a jefi ɗan abokin hamayya shi idan ya ga ya fi shi nasara. Da ƙarya da sharri da ƙage duka ana yi.
To amma me yasa ka yi misali da, ko da yake zan ce me yasa tarihin yake la'akari da Bauchi da Borno da Sokoto?
Cibiya ta arewa maso gabas a ina ne?
Eh, a Bauchi ne.
Bauchi ne. Cibiya ta gaban yamma, Arewa maso yamma, ina ne cibiya?
maso yamma. A Sokoto, inda Sardauna can ya fito.
Sarkin Musulmi a Sokoto yanzu PDP ake kyautata zato ya fi alaka da ita, sun fi mutunta shi. A 2019 APC ta ce sabon gwamna sabon sarki.
Watakila saboda gwamna
A Kano an yi wannan.
Eh, haka ne.
Wannan cin zarafi ba wanda zai da ana ma shugabanni.
Gaskiya ne.
Shi mutunci fa, siyasa an yi ta ne domin ta tabbatar da mutunci, ta tabbatar da adalci da taimakon na gaba da na ƙasa. Shi ne manufar siyasa. To amma idan ya zama waɗanda ake son a zaɓe su a matsayin shugabanni suna cin zarafin manyan mutane da malaman addini, suna tsananta ma na ƙasa, ya kake tsammani Allah zai ba su?
A lallai ba.
Allah ya yi alkawari, ko wanda ba musulmi ba idan ya tabbatar da adalci a gwamnatin shi, Allah zai dawamar da gwamnatin shi ta tabbata tana yi.
Eh, ƙwarai kuwa.
A sa mata girma da ɗaukaka.
Muddin da adalci.
Muddin adalcin nan ya tsaya. Idan musulmi ne yake yana musguna ma al'umma, Allah zai tarwatsa gwamnatin shi. Ba haka ba ne?
Haka ne. To mu je ga sauran ɓangarorin.
Su don haka wa'annan abubuwa, mu a arewa malaman addini da sarakuna suna da tasiri cikin siyasa, ana yi musu biyayya, musamman in sun yi daidai da ra'ayin al'umma. To halin da talaka yake ciki, ko da aka karɓi mulki hannun PDP, mu ne muka yi ruwa da tsaki cikin jam'iyyar APC.
A wancan lokaci.
Kai masani ne. Kai masani haka ne, kai kake da tabbacin irin gwagwarmayar da na yi a nan Abuja domin Allah ya kawo mana APC mu samu canji na alheri.
aka yi, ƙwarai kuwa.
Don haka mun san abin da ya faru.
A ƙarshe ba ku samu yadda.
Naira 6,300 ake sai da buhun shinkawa 'yar gwati.
Haka ne.
Yau nawa take? 38,000.
To ai ana ta maganar, honorable, kana fita ƙasashen ƙetare.
Kullun kullum abubuwa suna hawa ne.
Ana maganar wannan inflation da ake cewa a turanci duka duniya ce.
Ai Inflation, idan inflation ya zo, gwamnati takan sai abubuwan more rayuwa ma talakawa ta karya domin su samu sauƙi.
A yi subsidy mai ma ya gagara yanzu, balle a shiga wani.
Ai akwai hanyoyi da ake taimakon al'umma. Akwai su. Ba wanda zai yarda da ƙasar shi tsananin rayuwa. A jiya wani ya tura min wani clip na Gambian parliament. House of Rep member ce ta tashi ta ce an yi budget, ta gode ma waɗanda suka yi wannan abin, overnight suna ƙoƙarin ganin ya za su yi su shirya budget. Ta ce amma ta ga an ƙara ma sifika daga 600,000 da wani abu zuwa miliyan 1 da wani abu na ƙasarsu. An yi samu increment, an yi increasing na albashin shi, ya tashi daga 600,000 da wani abu zuwa miliyan 1 da wani abu. Ta ce sam ba za ta goyi bayan wannan zalunci ba. Talakawa da guminsu za mu zo muna ci, kamata ya mu cire abin mu ba su. Mun zo nan ne domin mu tara haƙƙinsu da ƙa'idodi na yaya za a yi su samu sauƙi.
A Gambia.
A Gambia, nan Gambia. To don haka shugabanci yakan kawo sauƙi ne, ba yakan kawo tsanani ba.
Amma shugaba Muhammadu Buhari ya ƙirƙiri ma'aikata musamman ta humanitarian.
Komai Buhari ya yi, ni na yadda tsakanina da Ubangiji na Allah, na yadda duk da tsarin da Buhari kawo na yaya za a yi talaka ya samu sauƙi, amma akwai cikas.
To me yasa ba?
Sheikh Albani ya yi wannan magana kafin Buhari ya zama shugaban ƙasa. Ya ce ya yarda Buhari mai gaskiya ne, amma su waye tattare da Buhari? Shine magana. Sannan ba shugaba ne yake yawo kowace jiha ba. Shine dalilin da yasa aka yi ministoci, DGs, MDs, ES da gononi da kwamishinoni da ciyamomi da 'yan majalisar tarayya da na jiha da na
da sauransu. Sai kowa ya sauke haƙƙin da
kowa sai ya sauke haƙƙin shi, sannan za a ga hasken shugaba. Dama abin da ƙa'idar shari'a take ta shugabanci, lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yana jagorancin musulmin duniya, Allah ya jarabe su da rashin amintacce mai ƙarhi wanda zai jajirce a ji tsoron shi a kafa musulunci. Allah ya umarce shi da shi roƙi Allah cikin umarai ne guda biyu domin a yi balancing ɗin shugabancin addinin musulunci.
Haka. Haka ne.
Allah ya zaɓo mana Sayyidina Umar. Ranar da Sayyidina Umar ya shigo cikin musulunci, ranan ne musulunci ya ƙara samun daraja da ɗaukaka.
Haka ne.
Aka fara kiran sallah a bayyane. Allah ne ya umarci annabi. Allah ya ga damar ya azurta musulunci da Umar.
Haka ne.
Amma sai Allah ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya roƙa. Shi shugaba shine ke nemo su waye za su tsare mashi mutuncin shi.
To amma sau da yawa zargin da ake ba a canza wanda aka ga ba zai iya ba, sai dai kawai duk wanda aka tasa gaba.
Wannan aikin shugaba ne.
Yawa, to ba za a iya ɗora masa.
Aikin shugaba ne ya kalla wanda ke yin daidai a ƙarfafa shi, wanda ke raunana tafiya a cire shi ko a gyara mashi idan zai gyaru, ko addu'a cewa aka yi, Allah in masu shirya ne, Allah ka shiryar da su, in ba masu shirya ne, Allah kai ka sayar da za ka yi mana da su. Haka ake addu'a ingantatta.
Haka ne.
Ba cewa ake Allah shi halaka shugaba ba, Allah shi mai kaza ba, haka ba ne. Abinda haƙƙi mu yi mu shugabanni addu'a.
Gaskiya ne.
Kuma muna yi. To shugabanmu, saɓanin irin shugabancin da muka samu a baya, Jonathan yana ba da kuɗi a je ƙasashen Saudiya da masu zuwa Senegal, masu zuwa Morocco, ko ina ne, a je Jerusalem a yi ma ƙasa addu'a. Ka taɓa ji rana ɗaya a gwamnatin Baba Buhari an ba da dama ma malamai? Abinda rediyo ke ta bayani ga malamai suna wa'azi cewa an walakanta su ma, an sa su hotel ma kwana ɗaya ɗaya aka ba su saboda ba a so su ga shugaban ƙasa. Na ji a ƙasar ɗin Daurawa.
Na gani.
Wannan ba ƙasƙanci ba ne? Duk shugabancin da ake ƙasƙantar da malaman addini, wannan shugabanci ƙasƙantacce ne, saboda girman annabawa Allah ya kwatanta shugabancin malamai da shi.
Honorable Mansur, me kake ganin zai canza idan PDP ta samu mulki?
Na ɗaya, Na ɗaya, mu mun gina ɗauko Atiku Abubakar da hukuncin da Allah ya yi lokacin ƙisa Annabi Musa.
Domin ai ta yi a baya. To me ya faru?
Lokacin da wannan matar da ta je ta gaya mahaifinta cewa ai baba, dama ai shugabanci ana son a samu shugaba alƙawiyu al'aminu.
To eh, haka ne.
Mai ƙarfi kuma amintacce. To wannan zance ne take gyarawa.
Kuma ita duk ta ga abubuwan biyu Sadda ya taimake su.
Ta ga abin da take so ne. Yes. Ta ga aminci, ta ga ƙarfi, kuwa. Ta ga kuwa, ta ga aminci. A wannan lokaci ta nemi mahaifinta da cewa gashi
ya ɗauke shi aiki.
Ya ɗauke shi aiki don ta ga abin da take so, kuma ya halatta a musulunci. Don haka shugaba wanda muke kyautata mu zato, Atiku Turakin Wazirin Adamawa, mun tabbatar da yana da lafiya fiye da sauran shugabanni.
A fiye da dai watakila in ka ce.
Ai yana da lafiya.
Ya fi Kwankwaso lafiya?
Kwankwaso yana da lafiya cikakka ne? Ai ko shekara 60 da wani abu sai dai kame kame.
In ka ce Bola Tinubu, watakila masu kallon ba za su yadda.
Ya fi Ni ba zan kama sunan kowa ba, ni dai sauran shugabanni na ce.
To bismillah, mu je.
Wanda ya fahimci kowa fassarar shi daban. Ni dai na san Atiku Abubakar yana da lafiya cikakkiya.
To, mu je.
Sannan duk cikin wa'annan masu takarar shugaban kasa ba wanda ya taba kai tsololuwan mulki wanda Atiku Wazirin Adamawa ya kai.
Ya kai dai tunda ya yi mata.
Yana da masaniya, kuma mun ga abin da ya yi, ya taka mu shugaban kasa birki Saboda tsarin shugabancin Najeriya arewa da kudu ne. Wanda yake vice president lokacin Atiku yana kare mutuncin mutanen arewa ne. Kuma mun ga abin da ya musu. Mun ga ƙoƙarin da ya yi na ceto arewa da gwamnoninmu na ya ɗora su akan yaya za a yi a samu maslaha.
Ta ina amintaka ɗin kuma ya shigo? Domin ko da yake an ce dai babu wata takarda da ta nuna.
Ai Babu wani mutum da aka bincika Najeriya domin a ga illar shi fiye da Atiku Abubakar. Babu shi.
Amma ba a gani ba.
Ba akwai wanda ya gani? Ai ya ce su zo mana. Su zo su bincika in suna da abin da za su bincike.
So wannan ya Ya isa tabbacin cewa amintacce ne.
Zargi ne. Atiku ɗan kasuwa ne. Kamar ni yanzu misali, dan an zaɓe ni, sai wani ya ga ina da kuɗi ko mi, sai ya ce na saci kuɗi.
So da dama kafin ka shigo siyasar.
Ina da wadata na, ina da rufin asiri na, ina nema kuma na san hanyar nema. So don haka Atiku ɗan kasuwa ne. Kowa ya san investment ɗin shi kafin ya shiga cikin gwamnati. Yana noma, yana kasuwanci tun da ya tashi yana wa'annan. So don haka aminci, tun da baka kama shi da sata ba, zarge-zarge ne kuma babu facts, kaga sukan iya zama laifi. Sannan Atiku yana da ilimi na sani tattalin arziki, yana da shi. Sannan Atiku ya yarda, ya yi imani da waɗanda suka sani, a jawo su kusa, a ba su aiki su yi. Shi ya jawo El-Rufa'i, shi ya jawo minista, tsohon minista kuɗi Okonjo Iweala.
Ngozi, eh.
Shi ya jawo mutane da yawa da suka zo suka yi reviving ƙasar nan.
Har su Nuhu Ribadu.
Su Nuhu Ribadu. Duk waɗanda Atiku ya jawo sun taimaki ƙasar nan, kuma an ji su very loud, very louder. An ji su sun yi abin da ya kamata, kuma suka dawo suna yaƙa shi, kuma Atiku bai faɗa da su ba. Wannan duk yana nuna mazantaka Atiku.
To da yake ba mu da isasshen lokaci, da na so ka yi bahasi akan man fetur ɗinan da aka samu nasara a ƙarƙashin mulkin shugaban ƙasa Buhari aka samu.
Man fetur Akwai zagon ƙasa A cikin wannan gwamnati.
a ciki.
Allah ya sani ina ma Buhari kyakkyawan shaidu da kyakkyawan zato ina mashi, amma bai da team, ba ya da masu ƙaunar shi cikin gwamnatin nan wanda za su taya shi neman wannan al'amari. Babu wani mukami da Buhari bai ba da a arewa ba, amma bai sa ido ba. Shi wadda tijo a gidan shi so ake ya tsawata.
Sosai.
Ka dubi girman sa ido da girman zargi. Musulunci ya ce matarka in baka yarda da ita ba wani abu ce kawo, ban yarda da ke ba, ka bincika ka gani. Wayarta an yarda ka burkuce wayarta ka gano mi a ciki. Amma yau ba a yarda ta bincike wayarka ba ta gano mi a ciki.
Saboda shugabanci.
Saboda shugabanci. Imam Malik ya ce da a yi kwana guda babu shugabanci, gwanda a yi kwana 100 ana shugabanci na zalunci. Ka dubi girman zalunci wurin Ubangiji, amma shugabanci saboda girman shi wurin Allah, an yarda a yi shugabanci a yi zalunci ma.
To me inda za a kuskure a maganar samar da man fetur a arewacin Najeriya?
Da zama ba a zauna babu shugabanci. A wannan mutanen da suke biye da abin nan suna zagon ƙasa ba mutanen arewa ba ne. Sannan problem ɗin da muka samu, ana kejin mutanen kirki su kai ma baba su gaya mai gaskiya mai ake ciki.
Ana tare su.
Ana tattare su, ba a so ba a bari su. Kaga akwai wahala, akwai wahala. An zaƙulo wannan abun ne yanzu domin a yi kamfen da shi. Kuma in ma an yi kamfen, abin da su ma masu kamfen ɗin ba su gane ba shine ba fa Buharin ba ne za a koma zaɓe. Wannan da ake so a zaɓa, Sheikh Jafar, ana nan ana yawo da bidiyo irin zalunci da ta'addanci da ƙasƙanci da yawa mutanen arewa sadda yana gwamna. Dukkan wa'in takarar shugaban ƙasa guda biyu da suka fito daga kudu sun ƙasƙantar da musulmi da Hausawa a garuruwansu lokacin da suke gwamnoni a jihohinsu.
A yankunansu, eh.
Akwai bidiyo, mutane ba su mance ba. Abinda Bahaushe yake faɗa kenan, in ma ya manta.
Eh, to amma Akan canza ai aji.
Uwar ɗa bata manta ba. A'a, ai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kada ka yarda a sare ka cikin, ba a cuza mumini sau biyu cikin rami da an yi na ɗaya.
Rami sau biyu a rami.
Mun gode ma Allah muna rayi. Wanda suka mutu cikin mu, Allah ji kansu da rahama.
Amin, amin.
Hasarar da aka yi, Allah ya mayar da alheri. Amma dai wallahi billahi ba za mu yadda ba mu ɗauki ruɓaɓɓen musulmi mu ba ingantaccen musulmi. Wallahi ba za mu yadda ba.
Me kake nufi da haka?
Duk wanda yake da bai damu da addinin shi ba, wallahi ba za mu yarda mu zaɓe shi ba matsayin shugaba.
To na'am.
A wanda aka ɗauko wanda zai wakilci musulunci ma, shi ma ya ce bai zo don ya kare musulunci ba.
To ai siyasa ce ya amfani da ita saboda akwai suka da ake ta yi na haɗa tikiti.
Ai babu dalili. Babu dalili. Musulmi fa babu inda ya kamata ya tsani ko ya kyamaci addinin shi. Duk inda musulmi yake so ake ba addinin shi kariya.
To.
Abinda muka sani, addinin ka al'ummarka shine priority.
To mu koma kan dokar zaɓe na takaita kashe kuɗaɗe a lokacin yaƙin neman zaɓe. Yanzu hankali ya koma kan waɗannan manyan jam'iyyu naku guda biyu da APC da PDP, wanda su ne ake ganin yanzu suna gab da watakila su saba wannan ka'ida na kashe kuɗi fiye da kima. Dan an ce kada shugaban ƙasa ya kashe kuɗin da ya wuce biliyan 5, amma bisa ga dukkan alamu da abubuwan da ake gani a ƙasa, ana ganin da wuya idan ba a kama waɗannan jam'iyyu biyu da laifuka ba.
Ai mu ba mu mara kuɗi, mutane ne ke son mu.
Kuna da jihohi da yawa.
Jam'iyyar PDP ba ta da kuɗi.
Gwamnoni duk Najeriya ba gwamnan da ke da kuɗi kamar na Delta wanda yake Okowa kenan.
Okowa baka ga ya aiki ba da kuɗin da yake da su?
Eh, aiki wani iri?
Aikin majihan shi.
Eh, jihar sa, eh, shine wato jihar da tafi kowace jiha arziki kenan.
Baka gani ba?
Jihar Delta.
Shine nake Ai ba shine ya fi kowa kuɗi ba, a rabo ne ya sa jihan shi yake.
Eh, rabo ne, sun fi kowa samun rabo.
Ba rabo ba ne?
Eh, to ai shine na ce da yake
To don haka rabon jihar shi ne, ba rabon Najeriya ba ne.
Eh, ta jihar sa ce.
Don haka jihar shi rabon su ne, kuma ya ɗauki abinsu ya musu aiki. Ko ka ki ko ka so, yana cikin gononin da za ka faɗa sun yi aiki, sun inganta jihar su da al'ummarsu. Don haka kuɗin jihar Delta Kuɗin jihar Delta ba su yi ma Najeriya zaɓen PDP.
Ai har Wike ma an ce ya yi aiki. Eh, wai ire-irensa nake magana.
Ai wannan ire-ire ne, amma sai ka kwatanta su kuma irin kuɗin da ake cewa 'yan takararsu suna da shi da irin kashin kuɗin da 'yan takararsu suke yi da musguna ma mutanenmu da ake yi, ba a taɓa nasu ba.
To.
Amma mu Allah muka dogara gare shi. Allah ya gama zaɓe. Zaɓe biyu ne dama, Malam Umar.
To.
Allah ya zaɓe ka, mutane su ida.
To yanzu wanne aka yi?
Yanzu ai ba a kai ko ina ba. It's not over.
Zaɓin Allah an ga alamunsa.
Allah ya gama zaɓin shi, kuma ba wanda ya san wanda Allah ya zaɓa.
Oh, to, to Na gani.
Ko ka wahala, ko ka sauƙaƙa ma rayuwarka, ko ka yi abin da ya kamata, ko ka cutar da kanka, ko ka cutar da al'umma, ko ka kyautata musu, wannan ruwanka, bai canza tsarin Allah.
To.
Baya canza tsarin Allah.
To a ƙarshe, watakila cikin mintuna 2 da yake lokaci ya harare mu, za mu naɗe tabarmar shirin. Me za ka ce game da su masu jefa ƙuri'a, musamman da yanzu 'yan ta'adda ke ta kai hare-hare ofisoshin a hukumar zaɓe ta INEC, ana ƙona waɗannan katunan da mutane ba su je sun karɓa ba? Wani kira za ka yi gare su a domin da katin nan na zaɓe?
Na farko dai, Masu zaɓe su ji tsoron Allah, su kalli yanayi da halin da ƙasar nan take ciki. Najeriya da al'ummata suna cikin wani yanayi da ba a taɓa shiga irin shi ba tun da aka kafa ƙasar nan. Mutane na cikin bala'i da raɗaɗin talauci da cirutoci sababbi da ba a san su ba, da rashin ilimi, an sa mutane jahilci, da rashin taimako, da rashin tsoron Allah, da rashin imani.
Talauci sosai.
Najeriya ba taɓa fuskantar ƙalubale irin wannan da take ciki ba. Kuma halin da ake ciki na tauye mutane ga tattalin arziki, a wannan gwamnati ne aka same shi. Gwamnatin baya ta PDP da aka zo, insecurity ne ya dami mutane.
Rashin tsaro.
Rashin tsaro ne, ba talauci ba ne. Akwai wadata, akwai taimako, akwai samu, duk akwai. Gwamnati na
Me kiran ka ga talakawan masu?
Wannan yana kawo ne abubuwan da ya wuce da wanda yake yanzu.
to na'am, da yake lokaci Ya dan
Don haka dama Baba Buhari ya ce jiki magayi. To jikin kowa ya gaya mai yanzu.
To na'am.
Kowa ya san me ya kamata ya yi. Ni ban ce wai dole a zaɓi PDP ba, amma na fi son a zaɓi PDP don ita nake kyautata ma zato, wadda tana iya nasara idan aka zaɓe ta.
To Honorable Mansur Jega.
Don haka ina roƙo Allah maɗaukakin sarki ya shiga cikin al'amarin mu.
To Allahumma amin.
Ina roƙon Allah maɗaukakin sarki ya ba mu dacewa a cikin wannan tafiya ta PDP.
Amin, amin.
Ina roƙon Allah maɗaukakin sarki ya juyar da Mutane da hankalinsu da tunaninsu zuwa ga PDP, kuma Allah ya sa ya zama alheri.
To amin.
Kuma Allah ya taimaki PDP da mutanen PDP, kuma Allah ya taimaki Najeriya da al'umman musulmi da al'umman Najeriya.
To muna godiya, Honorable Mansur Jega. A daidai wannan gaba, masu kallon mu, da fatan kun bibiye mu daga farkon wannan tattaunawa har zuwa ƙarshe a cikin wannan wato tattaunawa ta yau Laraba, wanda muka tattauna akan wannan maudu'i kamar yadda kuka ji. A madadin shi bakon namu, wato dan takarar majalisar tarayya daga jihar Kebbi ƙarƙashin inuwar jam'iyyar PDP, wato Honorable Mansur Musa Jega, sai kuma wato sauran ma'aikatanmu da suka sanya hannu har wannan shiri ya zo gare ku kamar yadda kuka gan shi a daidai wannan lokaci, sai ni Umar Muhammad Gombe da na jagoranci shirin nake cewa mu kasance lafiya, ma'asala.